Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labaran dare, farko ga kanunsu. Gwamnatin jihar Borno ta tabbatar da hallaka manoma sama da 40 a wani hari da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka kai a jihar. Majalisar Dokokin Jihar Legas ta tsige kakakinta da bulaliyar majalisar. Hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali a Najeriya ta ce cunkoso da ake fuskanta shine babban ƙalubalen da ke ciwa hukumar tuwo a ƙwarya. Sai dai ta ɗauki wasu matakai domin ganin ta rage cunkoson a gidajen. Jami'an hukumar hana shige wato kula da shige da fice a Najeriya sun musanta zargin kashe jami'ansu a jihar Kebbi. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare na yau Litinin 13 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Dokokin Jihar Legas ta tsige shugabanta Mudashiru Obasa, sannan sun maye gurbinsa da Mojisola Meranda a matsayin shugabar majalisar. Hakan kuma an zaɓi Honorable Fatai Mojeed a matsayin mataimakin shugaban majalisa, wanda a baya wato ana zargin hakan baya rasa nasaba da furucin da shugaban majalisar ya yi yayin da gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar bana a gaban majalisar a ƙarshen shekarar da ta gabata. Daga cikin kalaman da ya yi har da batun cewar wanda ke gabansa bai wato ba finsa ya yi ba, haka kuma bai mayar da hankali ba ne da tuni ya zama gwamna. Haka kuma an zargi Obasa da kashe naira miliyan 17,000 wajen aikin wata ƙofa da ke kaiwa zuwa ga majalisar. An samu cece-kuce kan zargin ɓatar da kuɗaɗen da ake zargi Obasa ya yi. Tuni aka maye gurbinsa da Meranda, wadda a yanzu ita ce shugabar majalisar dokoki kuma tuni aka rantsar da ita. Wasu da ake kyauta zaton mayaƙan Boko Haram ne sun hallaka wasu manoma kusan 40 a jihar Borno. Rahotanni sun ce an hallaka manoman ne a ƙaramar hukumar Kukawa a jihar. Lamarin ya faru a yammacin jiya Lahadi da misalin ƙarfe 4:30 na ran wato na yamma a ƙauyen Kayakura da ke gundumar Doron Baga a jihar. Da dama manoma aka rasa bayan da waɗanda suka rasa rayukansu. Hakan na zuwa ne ƙasa da awanni 24 da aka hallaka mutane biyu tare da ƙone wata coci a yankin Chibok. Wani makusanci ga waɗanda lamarin ya ritsa da su ya ce mayaƙan da yawansu suka mamaye ƙauyen kuma suka fara harbi kan mai uwa da wabi. A cewarsa da dama ba a ga wasu manoman ba, sannan an hallaka sama da 40. A 'yan kwanakin nan dai mayaƙan Boko Haram sun koma kai hare-hare musamman a jihar Borno. Ko a makon da ya gabata ma sai da suka hallaka sojoji da 'yan sanda. Gwamnatin jihar Borno ta tabbatar da kisan mutane sama da 40 da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun yi. Mayaƙan sun hallaka manoman ne a wani hari da suka kai a yammacin jiya Lahadi. Da yake tabbatar da lamarin, kwamishinan yaɗa labarai a jihar Farfesa Usman Tar ya ce harin da aka kai ta'addanci ne. Sannan gwamnatin jihar wato gwamnan jihar Babagana Zulum ya yi alawadai da harin. Gwamnatin ta ce za ta tabbatar da gudanar da bincike a kan lamarin tare da ƙoƙarin ɗaukar mataki da ya dace. Fiye da mutane 40 aka hallaka yayin da wasu da dama ba a gansu ba. An kai harin a yammacin jiya Lahadi a kusa da Baga da ke ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno.
A yanzu haka ƙarfe 8:35 na rana, wato na dare, kuma kai tsaye labaran dare kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar Sojin Saman Najeriya ta musanta batun hallaka farar hula a jihar Zamfara. Ana zargin jami'an sun hallaka 'yan sa-kai 16 yayin da wasu suka jikkata a wani hari da suka kai a ranar Asabar. An kai harin ne a ƙauyen Tungar Kara da ke ƙaramar hukumar Maradun a jihar. Sai dai jami'an sojin saman sun musanta batun hallaka 'yan sa-kai. Mai magana da yawun sojin saman Najeriya ABM Akinboyewa ya ce suna ɗaukar matakai da ya kamata domin kare fararen hula a hare-haren da suke kaiwa. Ya ce batun da ake yaɗawa cewar an hallaka farar hula a jihar farfaganda ce da 'yan bindiga ke yaɗawa domin hana jami'an ci gaba da gudanar da ayyukansu. Ya ce babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da ke nuna cewar an hallaka mutanen. A cewarsa, an fara gudanar da bincike kuma za a fitar da haƙiƙanin abin da ya faru bayan kammala binciken. Ya ce harin da suka kai Tungar Kara sun hallaka 'yan ta'addan ne sannan suka kuɓutar da mutane da aka yi garkuwa da su. Tun a jiya Lahadi aka yi jana'izar mutane 16 'yan sa kai da aka hallaka yayin da suke shirin tunkarar 'yan bindiga. Gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda aka hallaka. Hukumar shige da fice a Najeriya ta musanta zargin hallaka jami'anta uku a jihar Kebbi. Ana zargin mayaƙan ƙungiyar Lakurawa da hallaka mutane huɗu da kuma wato kuma aka yi zargin uku daga ciki jami'ai ne na hukumar shige da fice ta ƙasa. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Kenneth Odo ya fitar jiya Lahadi, Ya ce harin da aka kai ranar Juma'a a jihar Kebbi ba jami'an su aka hallaka ba. Ya ce masu gadi uku aka kashe, sai wani ɗan kwangila mutum guda. Sanarwar ta ce babu wani jami'in hukumar da aka kashe ko harin ya ritsa da shi. Sannan sun miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda aka hallaka tare da tabbatar da cewar suna aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran hukumomin tsaro domin ganin an gano waɗanda suka aikata kisan. An kai harin ne a kan iyakar Kangiwa da ke ƙaramar wato daga jihar Kebbi a daren Juma'a makon da ya gabata. To dai aka kai gawarwakin wato aka kai ƙarin jami'an tsaro wurin da lamarin ya faru domin ci gaba da bincike. A nan kuwa hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali ta ce fiye da mutane 48,932 ne ke jiran hukunci a gidan da ke faɗin Najeriya. Mai riƙon muƙamin shugabancin hukumar a ƙasa Sylvester Nwachukwu wato Wakuce shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai yau Litinin. Ya ce hukumar na fuskantar ƙalubale na cunkoson mutane a gidajen ajiya da gyaran hali. Sai dai ya ce za su haɗa kai da hukumar shari'a ta ƙasa da babban sufetan 'yan sanda na ƙasa da kuma sauran hukumomin tsaro da ke gurfanar da masu laifi a gaban kotu domin duba hanyar da za a duba ta yadda za a samu mafita. Sannan ya buƙaci manyan jami'an, musamman waɗanda ke jihohi, da su haɗa kai da alƙalan jihohin don ganin an gaggauta yanke hukunci ga waɗanda ake tsare da su. Ya ce a yanzu babu wani abu da ke ciwa. To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Bakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.